Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abubuwan da ake gaya musu ake kiransu da suna tsarki abubuwa ne guda uku. Na farko shine ake ce masa wato ainihin alwudu, alwala. Abu na biyu kuma shine wanka. Sai abu na uku wanda yake shi kuma ana ce masa at-taharatul badaliya, shine abin da ya shafi taimama. Waɗannan abubuwa idan aka yi su ake ce musu tsarki. Ko da yake wani lokacin mutane idan aka ce tsarki a Hausa suna nufin cewa kaman a ɗau buta a je a shiga ban ɗaki a yi bawali ko gayaɗi sai a wanke wajen. Haka suka ɗauka tsarki. Amma a fiƙihu idan aka ce tsarki, waɗannan abubuwa kenan da muka faɗa, shine wato alwala da kuma wanka da abin da ya shafi taimama. Lokacin da ya zamanto alwalar ba za ta yiwu ba saboda wasu dalilai, sai mutum ya yi taimama. Wancan kuwa a ɗau buta a shiga ban ɗaki a yi amfani da shi ana ce masa a al'istinja, wato mutum ya wanke abin da ya shafi mafitar bawali ko mafitar gayaɗi. Saboda haka alistinja'u, wato abin da muke ce masa kama ruwa, abu ne guda biyu. Abu na farko shine mutum ya yi bawali. Idan ya yi bawali ya tsarkake wannan gurin. Abu na biyu kuma shine wato mutum ya yi gayaɗi, a jalla kuma in ya yi gayaɗi ya tsarkake wannan wajen. Idan ya wanke wannan shine ake cewa mutum ya yi istinja. Ma'ana mu da Hausa mukan ce ya kama ruwa. In aka ce ya tafi kama ruwa, kamar ya tafi zai je bawali sai ya wanke wurin. Amma a fiƙihu ana ce masa istinja, shine mutum ya bawali ko ya gayaɗi sai ya tsarkake wannan wajen, shi ake ce masa istinja. Waɗannan su ne ake ce musu istinja. To waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, na farko muka ce abin da ya shafi alwala da kuma wanka, da in ba za a iya yin wancan ba a yi taimama, waɗannan su ake ce musu tsarki a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, kuma su ne za mu yi bayanin hukunce-hukuncensu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.